A nan Amurka kuwa, yayin da ake ci gaba da gudanar da tsare-tsare a cikin tsanaki na miƙa mulki daga gwamnatin Biden mai barin gado zuwa zababben shugaban Amurka Donald Trump, masana na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu akan wannan muhimmin lokaci a tarihin demokradiyyar Amurka. Ga rahoton Salim Solomon.
I appreciate very much a transition that's so smooth it'll be.
Sauyin mulki cikin lumana dawwammamiyar al'ada ce, alkawari ne mai mahimmanci kuma ginshiƙi a ɓangaren dimokuraɗiyyar Amurka. Bayan an zaɓi shugaban ƙasar Amurka, akwai ayyuka masu yawa kafin a rantsar da shi ko ita.
And the Senate races.
Kwanaki 76 daga zaɓen zuwa rantsar da shi na iya zama kamar lokaci mai yawa. Amma sauya sheƙa daga gwamnati zuwa wata gwamnatin wani abu ne mai sauƙi, in ji Michael Shurkin, wanda ya taɓa riƙe mukamin kwamitin tsaron ƙasa, kuma a yanzu shine daraktan shirye-shiryen kamfanin 14 North Strategies, kamfanin da ke ba da shawara kan kasuwanci.
Fight.
We want to make sure that the president succeeds.
Muna so mu tabbatar da cewa shugaban ya yi nasara. Don haka idan suna so su sake nazarin manufofin, za mu taimaka musu su yi hakan ta gaya musu abin da muka sani da kuma bayyana musu abin da ke faruwa.
Zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ba zai fara aiki a hukumance ba har sai ranar 20 ga watan Janairu, amma dole ne a fara shiri tun da wuri, in ji Vali Smith Boyd na cibiyar miƙa mulki.
So it is a tremendously large task, and the first thing that our organization has done is try to encourage presidential candidates to start that planning process in the spring of an election year.
Aiki ne mai girman gaske, kuma abu na farko da ƙungiyarmu take yi shi ne ƙoƙarin ƙarfafawa 'yan takarar shugaban ƙasa ƙwarin gwiwar fara wannan shiri a lokacin bazara na shekarar zaɓe.
Of course, they have a big focus on winning the election, but they also need to establish a separate organization that is looking at how to vet
Tabbas sun mayar da hankali sosai kan cin zaɓe, amma kuma suna buƙatar kafa wata ƙungiyar ta daban da za ta duba yadda za a tantance dubban takardun neman aiki domin zaɓar mutanen da suka dace don sauya alƙawuran manufofinsu zuwa aikace.
hundreds, thousands of resumes to select exactly the right people to convert their policy promises into action.
Cika mukaman gwamnati ba ƙaramin aiki ba ne, yawancin mukamai na buƙatar amincewar majalisar dattawa, yayin da wasu kuma dole ne a tantance su don tantancewar matakin tsaro, wanda zai ɗauki lokaci, in ji Boyd.
We do see times of transition as a period of vulnerability.
Muna ganin lokacin sauyin mulki lokaci ne na rauni ga al'umma, saboda lokaci ne na naɗa muƙaman siyasa, manyan ma'aikata suna barin gwamnati. Ana iya samun jinkiri ga sabbin mutanen da ke shigowa don kama aiki, kuma ba shakka hakan na iya haifar da wasu ƙalubale a harkar sadarwa ko fahimtar ƙa'idoji da abubuwa da suka kamata.
Ƙasar Amurka na da daɗaɗɗiyar al'adar sauyin mulki cikin lumana tun farkon shekarar 1797, lokacin da George Washington ya miƙa karagar mulkin shugabancin ga John Adams. A yayin miƙa mulkin cikin nasara, Boyd ya ce sadarwa na taka rawa.
So a peaceful transfer of power at its best looks like an incoming and outgoing team sharing information and working closely together to protect the country and the world from very serious risk.
Miƙa mulki cikin lumana yana kama da wata ƙungiya mai shigowa da mai fita da ke musayar bayanai tare da yin aiki kafaɗa da kafaɗa don kare ƙasa da duniya daga wasu haɗura.
Shurkin ya jaddada cewa a ƙarshe dimokuraɗiyya mai tafiyar da al'amura ta fi muhimmanci fiye da wanda ya ci zaɓen.
For democracy to function, everybody has to, at a certain level, understand that
Domin mulkin dimokuraɗiyya ya yi aiki, kowa da kowa sai ya fahimci cewa muddin tsarin yana aiki, tsarin yana da muhimmanci fiye da su.
as long as the system works, it's more important that they are. So the success, the health of
Lafiyar tsarin yana da muhimmanci fiye da ko mutumin ku ya ci nasara ko ya faɗi zaɓe.
your black
Kuma ina tsammanin hakan a tarihi ya kasance muhimmin dalilin da ya sa dimokuraɗiyyar Amurka ta kasance mai tsayin daka da samun nasara sosai.
and I think that important reason why so stable and so relatively successful.
Yayin da al'ummar ƙasar ke shirin rantsar da shugaban ƙasa na gaba, tsarin miƙa mulki ya zama abin tunatarwa ga mutanen da ke bayan fage, waɗanda suke sa dimokuraɗiyya ta aiki.